Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Jan hankulan jama'ar cikin gida da na waje a game da yanayin da tsare-tsaren zaɓen Nijar ke gudana shine makasudin rubuta wannan littafi da ake kira Livre Blanc, wanda ta wani ɓangare ke matsayin wata hanyar wayar da kan magoya bayan jam'iyyun hamayya, kamar yadda kakakinsu Mamman Sani Adamu ya yi min ƙarin bayani.
Ya aka gudanar da rajistan mutane tun daga ɗaukar sunayen mutane, a ba su takardar shaidar su 'yan ƙasa ne, har ya zuwa rajista, akwai kurakurai da dama. An yi rajista cikin dare, an yi rajista daga ɓoye, an yi lodin mutane, ana ɗauka da wata jiha a kai su wata jiha don a yi rajista. Duka wannan mun tantance kuma mun ba da bayani dalla-dalla yadda abubuwan suka gudana. Wato sun saba ma tsarin mulki na ƙasa, kuma sun saba ma dokoki na ECOWAS, na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Aiwatar da sauye-sauyen da suka shafi hukumar zaɓe da kundin rajistar zaɓe na daga cikin batutuwan da 'yan adawa ke ci gaba da matsin lamba a kansu a wani lokacin da ranakun zaɓe ke kuratowa. A cewar wani kusa a jam'iyyar Moden Lumana, Lawali Salisu Leje, mahimmancin waɗannan buƙatu ya kai matsayin da za a tsaya a gyara tafiya.
Zaɓen na 'yan Nijar ne, babu lokacin da ya kore, sai dai in akwai mugunyan manufa. Abubuwan da muka zano, duk ɗan ƙasa ya tabbatar da abubuwa ne wanda ke da inganci kuma wanda ke iya abkuwa. Kenan kuma ya kamata a dawo bisa gyaran da ake yi, a samu a gyara yanda kowane ɗan ƙasa zai tabbatar da cewa ƙuri'un da ya samu hakan ga su ne ya samu.
Sautari jam'iyyu masu mulki ke gorawa 'yan hamayya da gazawa saboda yadda ba sa iya yin wani hoɓɓasa a fagen fama. Dalili kenan a wannan karan suka ƙudiri aniyar zuwa wajen jama'a.
Za mu je daki-daki cikin unguwanni na Yamai kuma da garuruwa na abuna. Ba sun ce ba mu iyawa ba, to za mu nuna su muna iyawa.
Da alama wannan yunkuri na 'yan hamayya ya fara tasiri a kawunan magoya bayan su. Ramatu Alele na daga cikin mayaƙan jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa.
Babu kwanciyar hankali, babu ilimi, babu lahiya. An kashe mazanmu, an kashe yayunmu, kuma kun san in ƙasa ta shiga wahala, mace ta yi kowa wahala. Kenan insha Allah ko da yaushe shugabanninmu sun ka kira mu, muna tsaye za mu amsa musu, sai mun ga abin da ya tura buzu naɗi insha Allah.
Yanzu haka ana iya cewa an shayo gangara a tsare-tsaren zaɓen gama garin da za a fara gudanarwa daga watan Disamba mai zuwa, yayin da bayanai ke nuna hukumomin Nijar sun fara yunkurin baiwa ƙungiyar OIF aikin tace kundin rajistar zaɓen ƙasar a matsayin wani matakin share fagen soma buga katocin zaɓe. Sule Mumuni Barma,